Girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, kuma jagoranmu a majalisar dattawa, kuma shugaba ba a Sokoto kaɗai ba, ba kuma yankin arewa maso yamma kaɗai ba, shugaba amma Najeriya a jam'iyyar mu ta APC, kuma ɗan kishin ƙasa.
Alhamdulillah.
Jama'a, shugabanni da malumanmu, dattawa da matasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tafiya tafiya ce ta musamman zuwa Sokoto, mu zo mu yi wa shi jagora Aliyu Magatakarda Wamakko ta'aziyyar rasuwa na ƙasa da aka yi. Wannan tafiya, yadda aka ambata, akwai gwamnoninmu guda biyu. Akwai shi gwamnan Yobe, kuma wanda yanzu shi ne shugaban majalisa, shugaban jam'iyya na riƙon ƙwarya, Alhaji Mai Mala Buni, da kuma ɗan uwan makwabcinmu, gwamnan Kebbi, Sanata Bagudu. Akwai kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, wanda shi ma ɗan uwa ne kuma makwabci, Sanata Abdullahi Yahaya, da kuma ɗan uwa na makwabci, Sanata Bala Ibn Na'Allah, da ɗan uwanmu da muka kasance mun yi majalisa da shi a baya, majalisar wakilai, Honorable Usman Muhammad Belkore, da abokinmu, babban ɗan kasuwa a ƙasar nan har ma da ƙasashen waje, Alhaji Awal Lawan daga Gombe. To, a madadin wannan tawaga da kuma majalisar dattawa ta tarayya, muna miƙa juyayi da kuma ta'aziyya ga shi Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko da iyalinsa da kuma ilahirin masoya da ke wannan jiha saboda wannan rashi da muka yi. Nan wuri ne na malamai, saboda haka ba zan yi ganganci ba, amma dai Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Hanya ce wadda gaba ɗaya mu sai mun bi ta. To, ita marigayiya, Allah mata rahama, Allah gafarta mata, abinda ta bari a baya kuma Allah albarkace shi. Ina son ɗauki wannan dama in tabbatar wa waɗanda suke sauraron mu da waɗanda za su ji labarin mun zo nan. Wannan Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko jagora ne. Na amfani da kalma jagora. A san jagora kenan, ko idan ka rufe ne ko a buɗe, kana ƙoƙarin ka san inda yake ko inda zai sa. Mun yi zama, ko kuma mu ce muna zama na amana da shi tun kafin mu zo kusa. Muna jin labarin yadda yake har Allah ya kawo mu, aiki ya haɗa mu. Mun zo gidan nan lokacin da aka yi aure a gidan nan. Yau mun zo gidan nan saboda ga abin da ya faru da mu, Allah ya kaddara. Saboda haka wannan gidanmu ne kamar kowa, abin da duk ya shafe shi ya shafe mu, kuma yana ba mu jagoranci a aikin da muke, musamman mu a majalisar dattawa. Waɗanda akwai waɗanda za su tuna, na yi magana makamancin wannan tun kafin ma in zama shugaban majalisar dattawa, watakila kuma a nan gidan, saboda na taɓa zuwa na kwana yayin da muke kamfen na neman shugabanci.
Mun faɗi irin wannan magana. To alhamdulillah, muna cin ribar zama da shi a zama na jagoranmu. Yau ƙasar nan muna buƙatar mutane kamar shi, waɗanda sun gogu a shugabanci, zama da mutane da kuma kishin ƙasa. Saboda haka duk abin da ya kamata a yi na misalin a goyi bayan abin da yake yi mana, mu da can za mu yi shi insha Allah. Kuma nan dama ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, duk da dai wannan wurin da suwa ne ba kamfen aka zo ko lecture ba, amma dai wataƙila Allahu akbar zai fi tafi tunda yanayin halin da ake ciki. Daga ƙarshe zan sake neman afuwa saboda riƙe mutane da muka yi a nan. Tafiya daidai ke da ita kafin ka zo mana. To amma tun da na jirgi ne, ba kamar mota ba ne da za ka shura kawai ka kama hanya. Mun zo a ɗan ƙurarren lokaci. To amma saƙon da muke ɗauke da shi ba mu kaɗai da muka zo nan ba, har da majalisar dattawa ta ƙasa gabaki ɗaya. Shi ya sa ma shi shugaban masu rinjaye, Sanata Abdullahi Yahaya, yake cikin wannan tawaga, wanda shine alamanmu na dukanmu da muke majalisar dattawa ta ƙasa. Allah ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kawo mana sauƙi a duk halin da muke ciki ko kuma muka shiga. Ba abin da ya gagari Allah. Addu'a na gaba da komi, kuma kada mu gajiya da yi wa shugabanni addu'a, kada mu gajiya. Duk ɗan adam ajizi ne, amma da addu'a da shawarwari da fatan alheri sai mu ga wani abun ya zama tarihi kamar bai faru ba. Allah ya taimaka, mun gode, Allah saka muku da alheri.